Yan uwa musulmi, barkamu da saduwa a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan. A irin wannan rana a tarihi, a cikin wannan shiri namu na irin wannan rana din. Me ya faru a irin wannan rana a musulunci a ranar 24 ga watan Ramadan? Idan ba ku manta ba, jiya mun yi bayani a 23 ga watan Ramadan, a ranar ne aka yaƙin Uhudu, wanda har a ranar muka yi bayanin cewa Hamza bin Abdul Muttalib ya bar duniya. To in kun koro tarihi da ya zo a cikin Suratul Ali Imran akan labarin yaƙin Uhudu, bayan an baro yaƙin Uhudu an dawo garin Madina, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa sai ga wani mutum ya zo yana ce masu, ku shirya domin ga mutanen sun sake dawowa za su kawo ku hari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu a yi shela, duk wanda bai je jihadi ba kare taso. Waɗanda suke gida suna fama da jinya, suna fama da harbi da suka, su ne za su sake dawa a tafi zuwa ga yaƙin Hamra'ul Asad washe gari kenan. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ta'ala ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah wallahu zul fadl azim. Wannan ranar ce aka saukar da wani ayar cewa kowa ya sake fitowa, duk wanda suka je yaƙin Badar, a afwan, suka je yaƙin Uhud a jiya, to su sake fitowa yau a koma yaƙin Hamra'ul Asad. Ana zuwa Hamra'ul Asad, kafiran nan kuma sai Allah ya sanya musu tsoro da kwarjinin musulmi ya ƙara bayyana gare su. Duk da cewa a jiya aka yaƙin Uhudu an samu zo mu gama tsakanin musulmi da kafirai, kafirai sun sha wahala hannun musulmi, haka nan musulman ba sun sha wahala. To amma washe gari kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce a sake fita wajen wannan yaƙi na biyu, shine yaƙin Hamra al-Asad a ranar 24 ga wata. Kuma musulmi suka sake fitowa, ba su iya cewa komai ba sai dai me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ga Allah muka dogara kuma ya isa ya zama gatan mu. Nabi sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ya ce masu hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nar. Wannan kalmar da kuka faɗa ita ce abin da Annabi Ibrahim ya faɗa a ranar da aka jefa shi a wuta. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musulmai suka fito da ƙarfin gwiwa, duk da ga sunan da rauni da sara da suka, wani na jan gindi, wani na abinan tangadi, wani yana jan kafa, wani yana haka dai suka fito. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sanya tsoron kafirai, tsoron musulmi a zukatan kafirai, ba su iya tinkarar waɗannan musulman ba a wannan ranar ta Hamra al-Asad. Da haka ba a samu aka kashe kowa ba cikin musulmi, kafiran nan sun koma dukkaninsu a wannan rana ɗin. A irin wannan rana ta 24 ga watan Ramadana, Abu Abdullahi Muhammad Al-Amin khalifa ya mutu na daular Abbasiya. Allah ta'ala karɓi rayuwarsa. A ranar kuma aka bayan rasuwarsa aka sanya ɗansa Haruna Rashid ya zama shine khalifa a wannan rana ɗin ta shekara ta abin rana ta 24 ga watan Ramadana na wannan rana da muke cikinta. Haruna Rashid rahimahullahu ta'ala ya zama khalifa a wannan rana ta 24 ga watan Ramadana, wanda shine tarihin farkon mulkinsa. Mun san kuma Haruna Rashid ya ba da gudunmawa sosai a cikin tarihi na musulunci. Sannan a irin wannan ranar Queen Elizabeth ta farko ita ma ta mutu a shekara ta 1603 miladiya kenan. A irin wannan rana ita ma ta mutu. Waɗanda suka mutu a wannan rana suna da yawa cikin tarihi, irin su Hussein Kamal, da irin su Malaka Mari, da irin su Al-Iskandar Al-Khain, da irin su gasunan da yawa, irin su Naji Talib, irin su Hussein Amin, duka irin wannan rana suka mutu ta 23 a 24 ga watan Ramadana. Irin su Munassaf ibn Salim, shi ma irin wannan ranar ya mutu. Da yawa daga cikin mutane wanda suka sha mashahurai a tarihi sun mutu a irin wannan ranar, da yawa kuma an haife su a irin wannan rana ɗin. Hakanan babban al'amari da muka iya kiyayewa shine yaƙin Hamra'ul Asad. A ranar ne Allah subhanahu wa ta'ala ce a sake fitowa domin zuwa yaƙi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da maimaita mana rayuwarmu da alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, kuma ya karɓa mana ibadunmu da muke a cikin wannan wata na Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.